Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanin labarai.
To Sarfilu, Kamala Harris da Donald Trump sun yi musayar kalamai masu zafi kan yadda za a kula da mata. An gwabza faɗa a ɓangarori da dama a yankin Gabas ta Tsakiya a ranar Alhamis, inda aka kashe mutane da dama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan ƙarin samun ƙasashe da yankuna da ke fuskantar matsananciyar yunwa.
To kanin labaran duniya kenan aka saurara. Yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓen Amurka, kowace rawa kafofin yaɗa labarai ke takawa?
As president, I pledge to you to seek common ground and common sense solutions.
Nan 'yan jarida ɗin da gidan rediyo ne da na talabijin ne ba sa ƙara ƙarya. Abin da baka faɗa ba su ce ka faɗa. Abin da ka faɗa ɗin na fa su za su yayata. In na gyara ne an gyara ka, in na ɓata ne sai sun ɓata ka.
To sai a mana aikin afuwa. Haka kuma za a ji cewa manoma a arewacin Najeriya sun zargi makiyaya da ci musu zarafi da kuma ta'adi ga amfanin gonakinsu.
Abin da ya faru da mu kam gaskiya ko kare ba zai ci ba. Saboda makiyayan nan yanzu amfaninmu yana ɗanye sharaf, sun zo sun sa mu mu sari harawa ɗanya wake bai na ba.
To sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahoton nan. Sannan kuma muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma nasiha Juma'a da za mu ji daga malamai. Amma fa yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump sun yi tsokaci kan yadda za a kula da mata a cikin al'umma yayin da suke neman ƙuri'u a ranar Alhamis a jihohin Arizona da Nevada, jihohi biyu na kudu maso yammacin ƙasar da ake fafatawa a fagen siyasa.
As president, I pledge to you to seek common ground and common sense solutions to the challenges we face.
Harris kenan take faɗawa mata cewa idan na zama shugabar ƙasa, na muku alkawarin zan samar da maslaha kan matsalolin da kuke fuskanta. Yayin da yake nasa gangamin yaƙin neman zaɓen, Trump ya ce.
He says that I want to take away Medicare and Social Security. That's a lie. You know that.
Ta ce zan soke tsarin kiwon lafiya na Medicare da kuɗaɗen ritayan ma'aikata, ai kun san cewa ƙarya take, asali cikin shekaru 4 na ƙara ƙarfafa su ne. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna Harris 'yar takarar jam'iyyar Democrat da kuma Trump na jam'iyyar Republican sun yi kunnen doki a jihohin biyu. An gwabza fada a bangarori da dama a yankin Gabas ta Tsakiya a ranar Alhamis, inda aka kashe mutane da dama. Hukumomi sun ce makamai masu linzami da aka harbo daga Labanin sun kashe mutum biyar a arewacin Isra'ila, ciki har da wani manomi da wasu ma'aikata 'yan ƙasashen waje huɗu. Labanin ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe akalla mutum takwas, ciki har da ma'aikatan lafiya shida a kudancin ƙasar. A halin da ake ciki, jami'an Falasɗina sun ce wani harin Isra'ila a yankin yammacin kogin Jordan da aka mamaye ya kashe mutum uku. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kuma kai hari kan wuraren ajiyar makamai da sansanoni a Siriya, inda ta yi ikirarin cewa ƙungiyar mayaƙan a baya-bayan nan ta fara ajiye makamai akan iyakar Siriya da Labanin domin yin fasa kaurinsu zuwa Labanin. Isra'ila ta ba da sanarwar ficewa ta gargaɗi ga mazauna Baalbek a gabashin Labanin a rana ta biyu a jere. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi a ranar Alhamis cewa tashe-tashen hankula, sauyin yanayi da matsalolin tattalin arziki na haifar da matsananciyar yunwa a ƙasashe da yankuna 22 ba tare da yiwuwar samun ci gaba a cikin watanni 6 masu zuwa ba. Lamarin ya fi kamari a zirin Gaza, Sudan, Sudan ta Kudu, Haiti da kuma Mali, inda miliyoyin mutane ke cikin mawuyacin hali na rashin abinci, ma'ana yunwa. A yankin Afirka, ƙasashe da suke fama da wannan matsala sun hada da Kenya, Lesotho, Namibia da Niger, waɗanda sabbi ne a jerin ƙasashe da aka fitar a wannan shekara. Tuni dama akwai Burkina Faso, Habasha, Malawi, Somalia, Zambia, Zimbabwe a cikin ƙasashen da ke fama da wannan matsala ta yiwuwar fuskantar matsananciyar yunwa.
To in an jima kaɗan Hafiz zai sake da labarai. Kafin nan, yayin da babban zaɓen Amurka ke karatowa, kowace rawa kafofin yaɗa labaran ƙasar ke taka wajen baiwa 'yan ƙasar bayanan zaɓe? Kan wannan batun ne na tuntuɓi ɗan Najeriya mazaunin Amurka, Alhaji Garba Suleiman Kirako, Madakin Saminaka, da ke zaune a birnin Boston.
A taƙaice, wato rawan da jaridun Amerika da wato kafafen watsa labarai suke takawa a nan ya kasu kashi biyu. Na farko dai akwai masu goyon bayan shi tsohon shugaban Amerika, wato Donald Trump, wanda shi ma yana fafatawar takarar neman wannan kujera na shugabancin ƙasar Amerika. Tare da wannan mata vice president ta yanzu.
Wato mataimakiyar shugaban ƙasa.
Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. To akwai rabuwan kai akan waɗannan media, wato kafafe na watsa labarai, ko rediyo ne ko talabijin ne ko newspaper ne, to duk kawunansu ya rabu. In muka duba za mu ga cewa idan a talabijin ne, CNN dai suna kan gaba wajen duk wani abin alheri da wani abin kirki da ita Kamala Harris take so ta ma ƙasar nan na Amerika, suna nunawa, suna kuma caccakan duk wani abin ɓatanci da shi Donald Trump yake yi wanda suka ga ba daidai ba ne, suna nunawa. Kuma su can akwai wata tasha wanda yake duk Amerika kowa yana ganin ta, wato Fox Channel. Wannan Fox Channel ɗin nan ita kuma tana mara ma Donald Trump baya. Duk wani katobara da ya yi suna nuna ba laifi ba ne kuma ya yi daidai, yana bisa ka'ida.
To Haji Garba, idan na fuskance ka kan wannan rabuwar kawuna, ka ce akwai wato ɓangarori biyu, akwai masu sassaucin ra'ayi, akwai kuma masu tsauran ra'ayi. To ta wace hanya suke haddasa rabuwar kawunan wannan? Kana nufin ta yadda suke yaɗa labaransu ko ta wace hanya?
Eh, ta yadda suke, ba su rarraba kawunan jama'a ba. Wato 'yan takara masu maganganu, kuma dole 'yan jarida su ɗauki abin da ka faɗi. Kuma a nan 'yan jarida ɗin da gidan rediyo ne da na talabijin ne da jaridu ba sa ƙara ƙarya. Abin da baka faɗa ba su ce ka faɗa. Abin da ka faɗa ɗin na fa su za su yayata. In na gyara ne an gyara ka, in na ɓata ne sai sun ɓata ka, ba za su yi shiru ba.
Ta wace hanya Amurka ke samun labarai kan zaɓen Amurka in aka cire kafofin yaɗa labarai? Akwai wata kafa da suke samu banda wannan kafin yaɗa labarai?
Kwarai da gaske akwai, domin a nan kamar yadda aka ce a Najeriya zaɓe da aka yi a tsare, a raka, a kasa. To a nan Amurka ai ya wuce ma a tsare, a raka, a ƙasa, domin wakilan kowane jam'iyya suna gindin wajen zaɓe, kuma duk ƙuri'ar da aka jefa ba za a ce a'a ga wannan Republican ko kana jefawa mashin ɗin zai tantance wa ka zaɓa. Ka zaɓi Donald Trump ne ko ka zaɓi Kamala Harris, zai jefa ya nuna ya ƙirga. Wani slip ne yadda ka san ka je kanti ka sai wani abu a baka receipt, to haka nan wannan result zai fito. A wannan mazaɓa za a nuna ga mutane kaza ne suka zo suka yi zaɓe, ga mutane kaza ne wanda suka zaɓi Donald Trump, ga mutane kaza ne suka zaɓi Kamala Harris. Nan take za a nuna total ga wanda ya ci. Saboda haka za su ɗauka, su za su fara yayatawa wakilan wannan jam'iyyu, ba ma sai gidan rediyo ya faɗa ba.
Alhaji Garba Suleiman Kirako kenan, ɗan Najeriya mazaunan nan Amurka. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz Yara da kashi na biyu na labaran duniya.
Alkalai uku na Kenya sun ba da dalilai da dama na yanke hukunci a ranar Alhamis, inda mai shari'a Anthony Mrima ya karanta wani sashi na hukuncin, inda ya bayyana dalilin da ya sa suka bari sabon mataimakin shugaban ƙasar da ke gabashin Afirka ya karɓi rantsuwar kama aiki. Muradin jama'a a wannan al'amari sun fifita abin da ke kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda a kowane hali shine ra'ayin jama'a. Tun a farkon watan Oktoba ne Majalisar Dattawan Kenya ta kaɗa ƙuri'a amincewa da tuhume-tuhume 5 cikin 11 da ake zargin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua da aka tsige, waɗanda suka hada da keta kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma zargin cin hanci da rashawa da ya yi watsi da su a matsayin bita da kullun siyasa. Nan take shugaba William Ruto ya zaɓi ministan harkokin cikin gida Kithure Kindiki a madadin Gachagua, wanda lauyoyinsa duka suka kalubalanci naɗin. Kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da dukkan wani mataki har sai an saurari ɓangarorin biyu. Da ƙarshe, yawancin dakarun Koriya ta Arewa da aka aika zuwa Rasha Yanzu an jibge su a kusa da iyakar Ukraine, kuma ana sa ran za su shiga yaƙin da ake da Ukraine a cikin kwanaki masu zuwa, a cewar manyan jami'an diflomasiya Amurka da Koriya ta Kudu da kuma jami'an soja. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a ranar Alhamis cewa yanzu sun yi kiyasin cewa akwai sojojin Koriya ta Arewa kusan 10,000 gaba ɗaya a Rasha, kuma bayanai na baya-bayan nan sun nuna cewa an tura kusan 8,000 daga cikin sojojin Koriya ta Arewa zuwa yankin Kursk. Blinken da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin sun karɓi bakuncin ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Cho Tong-yul da ministan tsaro Kim Yong-hyun a birnin Washington a ranar Alhamis don tattaunawa. Kawayen biyu sun tattauna batun barazanar tsaro yayin da suke sa ido sosai kan yadda Koriya ta Arewa ta tura dubban sojoji zuwa Rasha.
Labaran duniya kenan aka saurara kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, idan muka leƙa Najeriya kuwa, wasu manoma ne suka koka bisa ta'adi da makiyaya ke musu a gonakinsu, baya ganin manoman sun zargi makiyayan da kai musu farmaki da kuma jikkata su yayin da suke bawa amfanin gonakinsu kariya. Wakilin Rukayya Basha na ɗauke da wannan rahoton.
Nan muryoyin wasu manoma ne da suka shaidawa Muryan Amurka farmakin da makiyayan suka kai musu a gonakinsu da ya yi sanadiyar jikkatar 15 daga cikinsu.
Abin da ya faru da mu kam gaskiya ko kare ba zai ci ba. Saboda makiyayan nan yanzu amfaninmu yana ɗanye sharaf, sun zo sun sa mu mu sari harawa ɗanya, wake bai nuna ba, dawa ɗanya, wake bata nuna ba, dole mu sara. A haka ma kana cikin sara makiyayi zai zo ya ce ka fita ka bar gona kawai in kana son ranka. Su yi in kayi magana su kashe ka. A yanzu sun harbe mana mutane, sun harbi mutane da kibiya da sara ya kai mutum 15.
Muna gona muna aiki suke shigowa. Ni dai laifin da na musu guda ɗaya, na ce su yi haƙuri da Allah su fita, in na gama tarewa su shigo, ba abin da zan ɗauka suke banda iya dawan da wake da kara da sauran duk nasu ne. Suka ce mun iya magana da muka da su kenan. Juyawan da na yi na ɗibi abu kafin in je in dawo, don me na ja musu haka? Shine ɗaya kuma gefe na, ɗaya kuma gefe na, na ruga zan gudu, ya harbe ni a baya.
Khalil Muhammad Bello shine shugaban makiyaya takulan Allah a Najeriya, ya ce tabbas makiyayan na da sakaci yayin kiwo da dabbobinsu, wanda kuma hakan ne ke jawo suke yi wa manoman ta'adi.
Wannan ba zargi ba ne, akwai makiyaya da suke wa manoma ta'adi wanda kuma ba daidai ba ne, musamman ma a daidai wannan lokaci da manoman suke ƙoƙarin girbe abin da Allah ya hore ya fuwace musu na daga noman da suka yi. Haka wannan din gaskiya ne, akwai waɗanda suke sakaci suke ɓata amfanin gonar mutane, ko ta hanyar barwa yara yin kiwo, ko kuma a'a dai kiwon da ba na ganganci ba, domin dabba ce a wani bi zai zama tana jin yunwa kuma sai ta ɗan kubce ta shiga gona ta ɗan taɓa amfanin gona.
Sai dai shugaban Miyetti Allah ta ƙasa Baba Usman Ngelzarma na ganin rashin bawa makiyayan hakkokinsu na daga cikin abin da ke haddasa rikici tsakaninsu da manoman.
Ke sa a barnan gwanaki suka yi yawa, don hanyoyin nan wanda ake kira burtali da dabbobi suke bi su kai ga mashayar ruwa ko su kai ga makiyaya, dukkan manoma sun toshe su. Yau idan kika duba hatta kwalta da motoci suke bi, za ki ga manoma sun ɗauki gwanakinsu sun kawo dab da bakin kwalta.
Wasu dai na zargin manoman da barin amfanin gonakinsu ba tare da kulawa ta musamman ba da yasa ake musu ta'adi domin karɓar diya, zargin da sakataren yaɗa labaran manoma ta ƙasa Muhammad Magaji ya musanta.
In kun ga amfanin gona na jeji, bai gama bushewa ba ne kuma bai gama nuna ba ne, ba manomin da zai bar amfanin gonansa a jeji. Amma su makiyayan ne wani lokaci ba sa jin gari.
Shugaban ƙungiyar Kulan Allah Khalil Bello ya ce yanzu sun dukufa wajen ɗaukar matakan da za su kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana faruwa tsakaninsu da manoma.
A halin yanzu nan muna kan fafutukar ganin mun shawo kan mun faɗakar da mutanenmu makiyayanmu illar shiga gonakin mutane. Muna cewa su kiyaye, su kiyaye amana. Kowane ɗan adam ya kare haƙƙin ɗan uwansa, domin babu dalilin da wani zai shekara yana noma kai kuma ka zo ka sa dabba ta cinye da gangan. Wannan ɗin ba daidai ba ne, kuma kullum muna gargaɗi ka kiyaye haƙƙin wani, Allah ya kiyaye naka.
Rikici tsakanin manoma da makiyaya abu ne da ke faruwa a duk shekara a ƙasar. Masana dai na danganta hakan da rashin ɗaukar matakan da suka dace daga ɓangaren hukumomi. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilohaz 1,530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Yanzu dai a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 1 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai shirin
Manuniya.
Kamar ƙasar Amurka, su suna iya zaɓen jam'iyyar adawa idan manufar jam'iyyar ya dace da ci gaban kasa, ba wai na bin son rai ba.
Yanzu hakan gan na kallon labarai, na ji wai Georgia wasu akwai wani fada-fada ma da aka yi, shi ce to ai an komo gidan jiya kenan.
Wasu mafasa bakin siyasa daga ƙasashen Afirka kenan ke dire daren daddale dalla-dallan dalilan darajar siyasar Amurka. Wasu 'yan ƙasashen Afirkan kuwa cewa suke a gaskiya dai akwai manya-manyan bambance-bambance tsakanin siyasar Amurka da kuma nahiyar Afirka.
Su suna bin doka. Mu kuma a Afirka akwai kama karya da ke karan kanki in aka ce miki wannan siyasa ne, zaki ce ba siyasa muke yi ba.
Babban bambanci da ke tsakanin Amerika da Najeriya shine al'adanmu na siyasa da al'adanmu na dimokuraɗiyya ba ɗaya ba ne.
Sai dai kuma ɗaya daga cikin masu sharhi a kafafen labaru a jamhuriyar Nijar cewa yake ai sai da tsarin tsantseni da tsage gaskiya ne yasa siyasar Amurka ke ta ƙara haɓaka.
Ba zan ce maka ba babu wani kawai hanci da rashawa, amma dai mutane ba suna zaɓe ba ne domin kuɗi, suna zaɓe ne don lalle lalle sun yarda ɗan takara yake rabawa da su.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke son ganin an toshe dukkanin wata baraka. Shiri na 193 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da ke ƙoƙarin kwakulo hanyoyin da za su sa siyasa da shugabanci su tsarkaka. Mai yiwuwa kuma ganin tsarkin tsarin siyasar Amurka ne ya sa mafashin baki akan harkokin yau da kullum Malam Isa Mai Goro Jibrin Abbas na Ghana ya ganar da duniya darussan da Afirka za ta iya ɗauka.
Tsarin zaɓen shugaban kasa na ƙasar Amurka, akwai abubuwa da yawa da ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashe masu tasowa za su iya koya daga wannan tsarin, lura da cewa wannan tsarin shi ke tabbatar da waton zurfafa mulkin demokradiyya a ƙasar Amurka da kuma mika mulki a cikin ruwan sanyi. To, ina ganin cewa ƙasashen Afirka da sauran rina a kaba ya kamata su koyi abubuwa da yawa na tsarin waton zaɓe na ƙasar Amurka, lura da cewa ƙasashen Afirka al'umma ana zaɓe ne kan jam'iyya da kake so, amma ba duban manufofi. Akan haka ƙasashen da suka ci gaba kamar ƙasar Amurka, su suna iya zaɓen jam'iyyar adawa idan manufar jam'iyyar ya dace da ci gaban kasa, ba wai na bin son rai ba. Akan haka a nawa ra'ayin ina ganin na fi son Kamala Harris ta ci wannan zaɓe sabili da manufofinta na kawo ci gaban kasa da kuma shige da fice da bunkasa kasuwanci da cinikayya da kuma tabbatar da zaman lafiya a sauran ƙasashen duniya.
Shi kuwa Kwamarar Nu Shehu Kanam na jihar Plateau cewa yake ai daɗewar siyasar Amurka ce ta sa yaƙin neman zaɓen ƙasar ba shi da hayaniya da hayagaga, balantana a samu aika-aika.
To ai kin san Amerika da Najeriya, even though muna kusan tafiyar da tsarin dimokuraɗiyya iri guda, amma kuma babban bambanci da ke tsakanin Amerika da Najeriya shine al'adanmu na siyasa da al'adanmu na dimokuraɗiyya ba ɗaya ba ne. Kuma idan kika kalle tsawon shekaru da ita Amerika ta ɗauka tana gudanar da wannan tsari, shekaru ne kusan 200 da yan kai masu yawa. Wannan shi yasa kika ga idan za a yi zaɓe ne a Najeriya, za ki ga kamar za a je wani yaƙin duniya ne, wanda ko ta yaya ne kawai damuwar mu kawai mu yi nasara, ba tare da la'akari da cewa ran ɗan adam da kika ganta guda ɗaya tana da kima, tana da matuƙar daraja a gun ba Amurke. Amma a nan Najeriya a kashe ranar zaɓe ba wani zaɓen da ma za a yi a Najeriya, ko da na ƙaramar hukuma ne, baki samu labarin tashin hankali da zub da jini da kuma ma kone-kone a ɓangarori daban-daban ba.
Me yasa su ba a samun irin waɗannan 'yan barandan siyasa a yi kace-kace?
To su Amerikawa masu ilimi ne. Da zaran sun fahimci cewa yaƙin neman zaɓen ka ba akan al'amuran da ya shafe su ba ne, akan batutuwan mai da hankali ne kawai kan cin mutuncin 'yan abokan hamayanka, to wannan zai taimaka ma wurin rage tagomashi da ainihin kima da daraja na jam'iyya da ɗan takara a idon masu sa kuri'a.
Ita ma.
Dai shugabar jam'iyyar adawa ta ADP a jihar Plateau, Ambasada Hannatu Gagara, tabbatar da duniya ta yi cewa ai tsantsar tsarin siyasar Amurka ta sa ta tsere wa tsara ta kowace fuska.
Gaskiya za ki ga tafiyan da ake na su elections da zaɓe da suke yi already, tafiyan yana tafiya da kyau. Kowa yana yin shi da sanaki.
Ya za ki kwatanta bambancin wato matakan da suke bi na gudanar da zaɓe da wanda muke samu ba ma a Najeriya ba, a ƙasashen Afirka?
Eh to, in kika duba su suna bin doka. Mu kuma a Afirka doka ne shine damuwa, tun ba ma fannin Najeriya ba. Za ki ga cewa mutane a can in an yi tsarin doka na siyasa, za ki ga kowa yana bi. Amma mu a nan za ki ga mutane ba sa bin doka. Akwai kama karya, akwai abubuwa da yawa da yake faruwa ta fannin siyasa da ke karan kanki in aka ce miki wannan siyasa ne, za ki ce ba siyasa muke yi ba. Kin ga ba sa cin hanci da rashawa. Shi ma damuwa ne, domin daga cin hanci ne kowa yake ƙoƙari ya je nemo inda zai samu shi ma dan ya samu ya cuci wani. Amma su a fannin nasu, su ba za ki same su da wannan abubuwan da duk muke fuskanta ba.
Sai dai kuma babban editan jaridar Daily Guide a Ghana, Alhaji Abdulrahman Gwamda, ya ce duk da kyawun tsarin siyasar Amurka, salon yaƙin neman zaɓen shugaba Donald Trump ya fara warware mata tuka.
Da muna duban Amerika gidan demokrasiya ne. So da yawa idan za mu auna wasu abubuwa, shi mu ce a Amerika ga yanda ake tafiyar da demokrasiya. Amma shin ce gaskiya yanzu abubuwa sun sake, yakan ba mu tsoro ga irin abubuwan da muke ji suna gudana a kasan Amerika. Wani bi shi ka gan waton shi Donald Trump, wasu yayyinsa, irin maganganun da kalmomin da ke fita bakin shi, shi mu ce shin Amerika kuma na iya bin irin waɗannan abubuwa, hanyoyin da da muna duba wato nan ne da Najeriya ko Ghana muke ganin irin waɗannan abubuwa. Shi sa gaskiya akwai dai wasu abubuwa dai kadan da za mu yi koyi da, amma yanzu dai gaskiya abubuwan da ke gudana can yanzu hakan ganna kallon labarai na ji wai cikin zaɓen farkon da aka yi wai Georgia wasu akwai wani fada-fada ma da aka yi, shi ce to ai an komo gidan jiya kenan. Shi sa a gani na kadan muke da shi da za mu yi koyi da shi daga yanda al'amura ke tafiya a Amerika.
Shi kuwa mafashin baki kan harkokin siyasa a jamhuriyar Nijar, Malam Mustapha Abdullahi, cewa yake duk da matsalolin da ake gani a salon siyasar Amurka, a wasu manya-manyan darsan da ya kamata ƙasashen Afirka su duba don su ma su farka.
Darasin da Afirka za ta ɗauka na daidai, kaga shi shugaba Biden ya ga ya tsuwa, ya sa mataimakin shi a gurbi ɗaya kenan. Na biyu kuma ka gani tsohon shugaban ƙasa Bill Clinton da matansu duka sun kawo ma takara ta ta Democrat goyon baya. Na uku kuma shine duk da yake shi Donald Trump ɗin cikin jawabin nashi wani yana ɗan zagin Kamala Harris, don musamman yana zancen kabilarta, yana zancen asalinta, amma kaga duka wannan abin bai kawo faɗa ba. Kaga yanzu in wata ƙasar Afirka ce da yanzu haɗa ya barke wannan su biyu, shi Donald Trump rayuwar shi an kusa kashe shi. To kaga wannan bai yiwu ba. Amma dai ga gani na dai a taƙaice, zaɓe a Amurka yana da mahimmanci domin ana ba kowane ɗan ƙasa ra'ayi nashi. Kuma ba zan ce maka ba babu wani kawai hanci da rashawa, amma dai mutane ba suna zaɓe ba ne domin kuɗi, suna zaɓe ne don lalle lalle sun yarda da ra'ayin ɗan takara yake rabawa da su.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafa da manya-manyan madafun iko a Najeriya cewa kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwanan duniya, kamar da yadda abun yake kwance cikin doka. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 938 ne su yi sallamar sakin kujerun da su ne dama suke ganin su sun ɗaukaka.